Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Talata 21 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan Satumbar shekara ta 2024. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewa wani fitaccen ɗan bindiga a jihar mai suna Kacalla Tukur Sharme ya mutu sakamakon wani rikicin da ya ɓarke tsakaninsa da wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga masu gaba da juna. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida na jihar, Simon Agwa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Litinin. Kwamishinan ya ƙara da cewa ɗan bindigan da yaransa sun gamu da ajalinsu ne a dajin Rijana da ke jihar bayan ɓarkewar rikicin a ƙarshen makon na jiya. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Edo, Sanata Monday, ya tabbatar da al'ummar jihar cewa zai tabbatar da ganin ya bunƙasa jihar da zarar ya karɓi rantsuwar kama aiki. Gwamnan na wannan kalamai ne bayan da hukumar zaɓe ta INEC ta tabbatar da shi a matsayin halastaccen gwamnan jihar. Ya ce zai tabbatar da ganin ya cika dukkanin alƙawuran da ya ɗaukar wa al'ummar jihar. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta yi watsi da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta INEC ta sanar ranar Lahadi. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagum ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai da ya gudana a jiya a Abuja. Jam'iyyar ta ce ko kaɗan ba ta aminta da sakamakon zaɓen da INEC ta sanar ba bayan kammala tattara ƙuri'un zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Jam'iyyar APC a jihar Sokoto ta lashe dukkanin zaɓen ƙananan hukumomi 23 na faɗin jihar wanda aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Shugaban hukumar zaɓe ta jihar, Aliyu Suleiman, ne ya tabbatar da hakan. Shugaban hukumar ya ce 'yan takarar jam'iyyar ta APC a ƙananan hukumomin jihar tare da dukkanin kansilolin da suka tsaya a jam'iyyar ne suka lashe zaɓen. Ƙungiyar Yiaga Afirka ta sanya idanu a kan yadda zaɓen gwamnan jihar Edo ya kasance. Ta bayyana cewa hukumar zaɓe ta INEC ta tafka manyan kurakurai a yayin zaɓen gwamnan jihar Edo da aka gudanar a ranar Asabar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a cikin wata mawallafa da ta yi a shafinta na X jiya Litinin. Ƙungiyar ta ce an samu arangizon ƙuri'u a wasu guraren da aka gudanar da zaɓen, inda ta ce akwai buƙatar kawo gyara a zaɓen ƙasar. Gaba ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanta Asiya Abdulsalam Musa ke cewa mu wuni lafiya.